Kana jika mu fa, kana jika mu. Allahu akbar.
Saboda in zaka fita addu'a ce.
Ya ustaz, wato ni mamakin wannan shirye taka nake.
Me ya gani?
To ai gani kamar baka ba yanzu banda ma akwai kyakkyawar sanayya Allah na tuba. Yanzu wa zai ga wannan ya ce bosho ne na baya.
To ita rayuwa, ita shirya, ita Allah ce.
Eh, kuma gaskiya ne.
Duk abin da gabawa yana yi, to in ba za ka yi masa addu'a ba, ja bakin ka ka tsuke kurum.
Allahu akbar.
A to.
Kai.
Kaga dai ni a duniya in daga kana abu ne ko kwana.
Ai shi yasa a baya musamman mai shayi bai da wani zance in ba ya gaya ma bakan magana ba. Na ce mai shayi shi mutum da kake gani duk abin da mutum yake yi to kai mai addu'a, kai ma baka san ƙarshen ka ba. Yanzu gashi limanci ma sai ka ja mu.
A
Ni dai fatan da nake Ubangiji ya sa wannan tuban ba tuban muzuru ba ne, Allah sa taubatan nasuha kai.
tabbacin nasuha ne shi ta laifi shi da mutumin da kaga dai ni fada sai kai ma ka sani. Na sha faɗa abin nan.
Eh,
Wuyi wuyi sai in sha rabu 100 a rana.
100 a wannan zaman ɗakin da kake?
100 amma a nan zaman naki. Amma yanzu na matsa hannu, na matsa ba ruwa na. Daga safe zuwa dare dai rob 30 matsayin kuma dan 40 30 30 40 kenan. Istighfari kawai nake.
To amma dai kana shan giya.
Wa yanzu nan baka ji abin da ce ba ne?
Eh,
Ita kanta fa ni yanzu na matse ita ma. Mutumin da sai shekatan 6 7 8 amma yanzu wani ba 2 3 dan ji shu.
yanzu ka sha? Eh, gaskiya ne.
A to amma kuma yanzu ga wannan ba sai kuma rayuwa ba.
To wai yanzu ka je wa'azin ka dawo kuma ka ƙara shan wata giyar?
To wai wa'azi nace maka zan je masallaci fa nace zan je. Ka ga irin abin ku? Ka ga irin abin?
A'a, ba Musa ne ba.
To
Ka ce za ka masallaci za ka wa'azi. Na ce kuma in ka dawo ka ƙara ɗaukan kwalba?
shi sai kai ma addu'a ka ce Allah ya sa in daina.
Eh, Allah ya sa ka daina.
Shikenan in ba za ka yi masa addu'a ba to ka ja bakin ka tsuke kurin. Ka ja bakin ka kai shiru.
Eh, haka annabi ya faɗa.
Shine abin da annabi ya ce ko kuwa?
Gaskiya ne.
Amma baka ga abu ba. Ka zo kana zaune kana abin nan yanzu shi wancan da kuke zargin sa kuke cewa ga halinsa.
Eh.
Kun gani da idon ku.
A'a, ai ba zargi ba ne.
An taba gani.
A tunda kuna tare tunda kuna tare.
Shine nace da kuke cewa ga halinsa.
Eh, a'a.
Shine can shine can da abin nan kun taba gani.
Eh. Wallahi. A'a, mun dai ji labari.
Ka ji kai. Haramun ne kuma abin da kace kawai ji kai. Kaga abu ra'ayi aini shine magana. Amma kullun zaka zo ko da ita rayuwa duk abin da ba gani a idan ka ba, idan ka bai nuna ma ba, to kar ko a musulunci zina ce aka kama mutum sai a sa ƴan shaidu huɗu, mutum huɗu ko guda uku sun gani, ɗayan ya zo ya same su tumbur, duk sai amku bulala.
Eh. Eh. Ha? Na'am?
Idan a hukuncin zina a musulunci sai an samu shaidu huɗu, idan ɗaya ya gani, ɗaya ya gani, ɗaya ya gani, ba uku kenan ba, ɗayan yana zuwa sai ya same su a zaune ba kaya, ba ai ba kaya a jikinsu, to duk sauran uku sai an musu bulala.
Eh. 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 Ba abin da suke amma dai ba kaya. Eh. To shi kuma ita kuma shan giya fa.
Haka musulunci sai ka ga mutum yana sha.
Eh, yanzu kamar mu da muka ganin ka.
Yawwa, to sai ku mun addu'a tunda yanzu dai ba abu nake ba, sai ku mun addu'a Allah ya shirye ni.
Yanzu ba mu da yancin da za mu ma bulala?
Wa ai shi hukunci sai wanda Allah ya bawa wannan hukuncin a hannu alkali kenan. Dan yarinya ba kullun zaka zo ka zagi ka ɗauki adda ko takobi ka shiga wai jihadi.
Kuma na rantse.
To ko yanzu ko a sauran gidanku ka ɗauki wani ya zo ka yi abu ka ce wai jihadi, sai dai mai hukunci a hannu dan barauniya.
Ai ka ko wallahi da za a ban dama in zane ka. Kai.
Alhamdulillah sai dai addu'a, Allah na tuba, sai dai addu'a. Eh, a sai dai addu'a ne yayi.
Kamar
Adi bana da ya.
eh, ga ka dai dan malamai amma dai to Allah dai ya samu dace.
Shi
Albasa ba ta ruwa ba sai dai addu'a. A ka ji tsinanne za ka zo ka ɗauko mu wata magana wacce gaba ɗaya ma za ta nufi ta ɗaga mun hankali. Ai ba zargi muke ba. Kai da aka tafi da kai aka ce zauna ka sha fura.